Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa shiri ne mai matuƙar nishaɗantarwa game da faɗakarwa. Shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su. Yau ma kamar kullum ni Fatima Muhammad Muri ni zan jagoranci shirin namu. A yayin da maudu'in cikin shirin namu na yau shine ƙalubalen da mata matasa a arewa ake fuskanta. A yayin da za mu tattauna maudu'in nan tare da Barista Zainab Muktar Ruma. Barista, barkanki da kasancewa tare da mu.
Barkanmu.
Yau dai masu kallon mu za su ja ilimi, za su ja fahimta, sannan kuma za su anshi shawarwari tun ma mata a daidai wannan lokacin. Barkanki da kasancewa da mu.
Barkanmu.
Kin ji maudu'in mu, Barista Zainab?
Na ji.
Ta kafin mu shiga maudu'in gadan-gadan, shin wace ce Barista Zainab? Sa'an nan kuma mutane da yawa, tun ma waɗanda suke kafafen sadarwa na shafin Instagram da dama, na san sun san ki. Ya aka yi daga karantar law sannan kika koma kika fara influencing? Kuma kada tambayar, na san idan muka tattauna muka shiga cikin maudu'in gadan-gadan, na san za mu zo kan gaban da na gani a wani lokaci mutane suna tozartan ki, kamar cyberbullying kenan, amma za mu ji ya aka yi kika zo kika yi overcoming wannan abubuwan, sa'annan kuma biki saurari maganar mutane ba. Amma kafin mu shiga cikin maudu'in namu gadan-gadan, shin wace ce Barista Zainab?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko dai na gode ƙwarai da kuka bani wannan daman na zuwa nan. Sunana Barista Zainab Muktar Ruma. Ni haifaffiyar 'yar Katsina ce. An haife ni a Katsina, na tashi na girma a Katsina. Ni ce a haihuwa a gidanmu, ni ce ta tsakiya. Ba san ya zan yi bayanin shi ba.
Na gane.
To kuma ni serial entrepreneur ce, kuma ni influencer ce a Instagram.
So ya aka yi kika taso daga zama barista kika koma kika fara influencing? Tun dama tun farko kina da sha'awar ki fito ki yi magana, a ki zama murya ma mutane da dama, zan ce a al'umma, saboda a baya na ga kina faɗan, kina ba da labarin mutane, sa'annan kuma bayan wannan naga kamar kina amfani da kafafen sada zumunta, shafukan kafafen sada zumuntan ki wurin taimakon jama'a. Shin ta ya aka yi kike wani dama tun farko kina da ra'ayi?
Zan ce miki a arewa akwai labaruka da yawa da ya kamata a ce ana faɗa da ba a faɗa.
Masha Allah.
Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa da mutane da ba a faɗi. Yau ba wai dama ina son, it has always been abin da nake son yi, ya zama na cewa ina voicing out, ina zama murya ga mutane da yawa da ba sa iya fitar da maganansu. Kuma ma ba kowa yake da daman da in ya faɗi magana za a saurare shi ba, ko kuma ya faɗe shi a hanyar da ma za a fahimta. Yawa, so wannan tun ina yarinya abu ne wanda nake son yi. Da kuma influencing, ba wai na tashi rana ɗaya na ce ina so in zama influencer ba ne. Daga wannan storytelling din ne mutane ya yi drawing attention, mutane suke zuwa suna saurara. Amma kafin nan kawai yanda kowa yake Instagram ya yi posting, ya yi liking, ya yi wannan, haka ni ma nake Instagram.
Masha Allah.
For taimako, akwai wanda Allah ya yi shi kawai yana da wahala ka turning blind eye to wanda yake bukatan taimako. Ba lallai zan iya taimaka ma kowa ne coming across ba, amma what if ni kuma a page ina akwai wanda zai iya taimakon shi? What if Allah ya saka ni in between, kaman connection din da zai hada mai taimakon da mai bukatan taimakon?
Eh, na gane. Da mai bukatan taimako.
To in har haka ne, kawai ni nawa kawai in zama wannan link din ne, to me a ciki?
Me zai hana?
Ba abin da zai rage ni.
Tabbas haka ne, masha Allah.
Taimakon ya fara daga haka ne.
To barista, ya aka yi tun farko kika fara sha'awan ki karanci law? Saboda mun ga yanzu nan ke barista ce. Yanzu ma zan iya zuwa, masu kallon mu, in tuwani faɗa da wanda ya fi ƙarfi na da wanda ma bai fi ƙarfi na ba, na san za ta tsaya mu. Sai aka yi kika kina makaranta ne, lokacin kina makaranta kika fara sha'awar zama barista, ki karanci law, ko kuma a'a, a gida ne mama da baba suka ce, "A ya kamata ki karanci wannan, zai yi fitting ɗinki, zaki iya yi saboda kina da sha'awan taimakon jama'a," ko kuma tun an gane tun kina karama kina da sha'awan taimakon jama'a?
To law dai abu ne wanda na san kawai ina son in yi.
Ra'ayinki kenan.
Ra'ayina ne, saboda a gidanmu abin da kake so shi zaka yi.
Shi zaka yi.
Ba wanda zai ce miki yi kaza, yi kaza, 'cause da ma nake girma, da nake ma junior secondary school, na ma fi iya science subjects. Yanzu na har na gama secondary school ina yin first in maths a class ɗin saboda art ne kuma duk basu iya maths ba, so ina son maths sosai, ina son duk wani science subject, ina son shi kuma I do well sosai.
Masha Allah.
Da ko da na ce ma zan je art school, ina ne ma suka ce a'a, in potentials ina na science students ne, na koma wai wai wai. But I just na san deep down cikin zuciyata abin da nake so in yi kenan, so ban bari duk yanda ake ta so a ce kaki kaki kaki, saboda ina son in yi ne.
Abin da kike so Ki canza ra'ayi, eh. Masha Allah. To mu duba irin kalubalen da mata ke fuskanta, musamman a arewa, tun ma matasa. So da yawa za ki ga mata suna fuskantar ƙalubale daban-daban. Mace, ina da tsammanin yawancin mata tun a ƙanƙanin shekaru suke fara fuskantar ƙalubale daban-daban. Wani na aure, wata idan ta fito tana son ta yi wani abu daban da ba a saba yi a inda take ba, yana iya zama babban ƙalubale. Waɗansu mata kuma a wannan lokacin ne sai su fasa yin abin da suke so saboda suna gudun irin ire-iren abubuwan nan. Misali, bari mu fara da ke, Malama Zainab. Wani ɗan irin ƙalubale ne kika fuskanta a rayuwa? Kin san in ka taso, duk da a gida kin ga ana ra'ayin abin da kike so, amma wani abu shine in a gida ana ra'ayi, mutanen da suke tattare da kai, ko kuma idan ka shiga guri, misali wannan kafafen sada zumunta ta Instagram, an ga mutane daban-daban suna binki, kuma a daban-daban ina akwai masu halaye daban-daban. To ya kike iya, domin kin zo a gabanki mutane suna ta bullying ɗinki, irin cyber bullying ɗin nan da ake yi, ya aka yi wannan ƙalubalen, ya kika yi overcoming in shi?
To, na farko dai, duk wanda zai tsaya a keyboard ya rubuta miki abu, in ya ganki a fili ba zai iya faɗa ba.
Ba zai iya faɗa ba.
Wanda yake haka, wanda ba zai iya kallon ki ya faɗi miki abu ba, ba za ki zauna abin da yake faɗa ba ya defining life ɗinki. Idan yau na bari comment ɗaya ya hana ni voicing out for mutane, kamar da kika yi maganan fitan aure, waye waye, akwai wani lokaci ina magana akan zawarawa, challenges ɗinsu, to an extent da mutane suka fara tunanin ko na taɓa aure.
Kin taɓa aure.
Saboda the way I was speaking for, irin in na faɗi magana, wata can bazawara da take bata sanni ba za ta ga I'm saying her story, labarin ta nake badawa. Wani sense of belonging da suke samu na cewa an yi on the, finally wani na fahimtar su, kuma finally wani yana faɗin abin da duk suke so su faɗa ba daman faɗa. Mutum ɗaya da ya mun comment in banza ba zai sa ni na ƙyale mutum birjik da suke benefiting daga wannan abin da nake yi ba.
Wata mata 1000 a misali da suke amfana da abin da kike Na fahimta sosai, haka ne.
Kin gane kenan. So kuma when it comes to challenges da mata suke fuskanta, a matsayina ta mace zan iya ce miki Ko a class ina a university level ina fuskantar challenges, because wasu ma controversial rumors suke kira na, because they believe ni kullum ina da wani ra'ayi, ina da wani abu. Kamar akwai lokacin nan muna Islamic family law, lecturer in yana bayanin rights of a husband akan Matan shi.
mace.
Yana ta bayanin, ya faɗi su ta rinka biyayya, waye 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 waye. So sai na tambaye shi, na ce mashi kafin nan mun yi pillars of Islam. Na ce mashi, kuma ka ce ta yi mishi biyayya except inda ya contradicting Musulunci, inda ta je ya sa ta abin da ba Musulunci bai kawo ba. So what if miji, matar shi ta samu opportunity zuwa hajji, ya hana ta, ya za ta yi kenan? So lecturer in ya juyo ya ce min, lokacin Barrister Ebere, ya ce min, ai if first hajjin ta ne, dole ne, pillar ne na Musulunci. Kamar ya ce kar ta yi sallah ne, ko ya ce ki fita daga nan ɗakin, lokacin sallah ya yi, za ta fita ta je ta yi alwala, ba za ta biyo miji ba. Ya ce so in hajjin ta ne na farko, za ta tafi do duk abincinta da kominta ya tsinke daga kan shi har ta je ta dawo. Ko da ne wannan question in, kafin lecturer ya yi answering, mutane irin kowa yana ta kallo na kamar irin na yi wani
Ko kin tambayi wani mugun abu.
Exactly. Amma da ya answering ya ce za ta je sai in ba na biyu bane, kaza kaza kaza. After kamar shekara ɗaya sai issue, same issue ya taso a social media, ne commenting, mutane ba da the same answer. Mutanen da suka zo kaina kan na ce ta je hajjin nan yawa ke gare su. Sai na realizing cewa a'a, wannan fa abin mutane ba ma laifinsu ba ne, saboda shi ma lecturer a ranar ai bai mun bayani ba. I had to ask, sai dan tambaya sannan ya bada ansa cewa ga yanda abin yake. Wannan duk sauran kila da ban yi question ɗin nan ba rana a class, ni ma ba zan Kin gane?
Da ba za ki taɓa sani.
So bayan kaman shekara ɗaya aka zo social media, the same abu, mata ta turo, "Malama, hide my ID," abin the same abu ya faru da ita. So sai ne comment na bada the same answer da wani lecturer nawa ya bani. Mutane yanda suka hau kaina, wasu ma da irin nake tunanin duk sun san me suke, yanda suka zo suka yi attacking ina, sai na fara tunanin okay, kila ba laifinsu ba ne, tunda mai yiwuwa ni ma da ban tambayi lecturer ba, ba lallai ya bani ya yi mana bayani to that extent ba. Kuma ko da na yi question in, mutane a class reaction insu was the same da mutanen da suka kamar irin ina kawo wani abu wanda baya cikin shari'a. To sai nake ganin kamar cewa inda namiji ne ya yi wannan tambayan, reaction in will be different a class tukunna. A social media, inda ni namiji ce na yi wannan magana, abin will be different. So ana attacking ina, ku daman lauyoyin nan kun je kun koyi Yahudanci, kaza kaza kaza. Na ce LLB da shari'a na yi. This is something da zaunawa na class aka gaya mun, na tambaya, mutumin ya mun bayani da hujjoji, ba wai kawai from my head na ɗauko shi na gane ba. So I feel mu mata ba wai ma ba mu da rights ba ne ba ma a
To amma da muka zo wannan gaban, kina ganin ana ma mata arewa adalci, tun ma matasa a misali, tun da mu matasa ne, kafin mu gangara zuwa matan? Kuma yawancin ma matsalan zaki ga ko barista, yawancin matsalan mata matasa ne suke fuskantar irin wannan yawancin ƙalubale, saboda idan zaki duba iyayenmu su a da, mazan lokacin su da na yanzu ba ɗaya bane, akwai bambancin ɗabi'a, duk da ana cewa su kamar sun fi mu haƙuri. Amma shin kina ganin ma ana wa mata adalci?
To, ba zan ce miki mu abin da ya sa muke da shi different, kamar transition generation ne mu. Ban san ya zan saka shi da Hausa ba, but mu ne wannan igiyan tsakanin lokacin zamanin iyayenmu da zamanin 'ya'yanmu. Mu ne muke ƙoƙarin canja yanda ake ganin abu. Kin gane? Iyayenmu A wannan lokacin, wanda ma suka wuce secondary school, ɗaiɗaiku ne suke aiki. A lokacin, babannin lokacin nan suna yi ma mata kamar mata ne, suna treating ɗinsu ko me kike so a matsayinki na mace, you get it. Wannan ya kai da ni I feel ba macen da take son ta zo ta yi ta wahala.
Tabbas babu.
Condition ne ke pushing ɗinta na ta yi ba. To, iyayenmu da suke da shi a wannan lokacin ba su da wani reason da zai sa su yi going out. Kin gane? Kuma sannan ba wai haƙuri suka fi mu ba, wata sa'i rashin sani ne. Mu yanzu akwai rights of women in Islam. Ba addinin ba ba western education bane kaɗai ya ratso generation in mu kaɗai ba, addinin ma ya fi ratsa musu, sai mun fi access to wannan knowledge in addini.
Ba ya shi
So mun sani, mun san cewa a'a, wannan right ina ne, Musulunci ne ya bani daman in yi wannan. Wannan na san cewa a'a, Musulunci ya ce ka in yi wannan. Wata sa'in idan yanzu an tauye miki haƙi, in baki san haƙin ki bane aka tauye, baki da matsala.
Eh, amma idan ka san
Amma in kin san haƙin ki aka tauye, ba za ki samu problem
Kin san kamar a yanzu nan, a misali, a gafarce na tare numfashin ki.
Ba komai.
Kin san a yanzu nan, a wannan lokacin, zaki ga waɗansu mata za su fito su ce, "Ai ni dai idan na aure mutum, sharaɗi na kenan, idan na aure ka muka yi shekaru kaza, sannan ka sake ni, dole sai ka raba rabin arzikin ka ka bani idan ka yarda." Shin waɗansu mata idan suka fito suka ce haka, sai a musu kallon kamar makwaɗaita ko 'yan son duniya, ko kuma ba din saboda Allah za su auri mutum ba. Shin ya kike ganin irin abin? Ya kuma kike kallon yadda ake kallon mata, tun ma maza yanzu nan a kafafen sada zumunta, waɗansu nan da nan na ki ga an ce kaza, an aibanta abin da mace ta faɗa? Shin ya kike kallon duka abubuwan nan?
Kin san idan kika ce in na aure ka, in muka yi shekara kaza, in muka rabu zaka bani kuɗi kaza, mutane su suna kallon shi kaman auren kike yi ma kina tunanin za a rabu. Ni a gani na shine ba wanda zai je ya aure da intention in auren ya zo ya rabu. Amma kuma ai yana rabuwan, tana faruwa. Mace ce zaki aure, zaki aure miji, rayuwanki duka zai koma akan wannan auren. Zaki tashi da safe ki haɗa breakfast, ki gama, miji ya tafi office yana building life in shi, yaran ki su tashi su je school, suna makaranta, ki zaki zauna gida ki wanke wanke, ki shara, ki waye, ki sake kuma dafa lunch, haka haka haka. Every day kina wannan aikin, jikinki na ƙara gajiya, shekarunki na ƙara ja, opportunities ɗin da ya kamata a ce kina samu suna ƙara wuce ki. Dukka ƙarfinki da komai yana ƙarewa wurin cewa kina so ki building home ma namiji. Rana ɗaya sai ya sake ki, career shi na nan, ba abin da kika rage shi da shi. In dai ke ya daina son ki, to she is good. Idan kika fito, ta ina zaki fara? Mata da yawa suna zama ne gidajen aurensu saboda ba su da financial independence. Ba wai ina faɗin maganan nan ba based on assumption, ina faɗin shi ne based on yanayin yawan matan da na yi magana da su, suka gaya min cewa da suna da financial independence, babu abin da zai tsaida su cikin gidan aurensu. To, in har na tsaida rayuwa na for you, na ci gaba da, ko in ce for the two of us, na ci gaba da building mana home, me a ciki? Kai kuma career inda kake building da kuɗin da kake generating lokacin da ni nake building home in nan for the two of us, me a ciki idan ka ciro part of wannan kuɗin ka bani?
Ka bani.
Ni ma in ci gaba da rayuwana. Again, in ana ma raba irin wannan abin, ana cewa okay, in kai lokaci kaza ka saki mace, zaka bata wani abu. Ai shi kanshi sakin auren su ya rage, saboda zaka san cewa it's better for you kai treating wannan matar daidai, saboda in baka yi mata daidai ba, ta ce ta gama zaman auren nan, duk wannan dukiyar da kake tunanin ka tara za ka ɗiba.
Eh, za a
Ka bata ciki. So ko baka yi ba dan Allah, ko baka yi ba dan matan, za ka yi dan baka son
ka son a raba dukiyan sosai. Haka ne. To mu duba, mu dawo irin kalubalen da mata ke fuskanta a arewa, arewacin ƙasar nan. Yarinya da ta kai shekaru dan a ce daga tsakankanin 20, waɗansu matan kafin su kai wannan shekarun suke fara fuskantar ƙalubale akan aure. Wata za a ce tana neman, tana jiran mai kuɗi ne, ko kuma a'a, tana son namiji kaza, tana jira za ta tsufa a gida da sauransu, wanda da yawa yana jawo wa'yansu mata su fada a irin auren da za a tafi a je a dawo, ko kuma babu kwanciyar hankali, ko kuma ta je gidan ita hankalinta bai kwanta ba, shi ma namijin bai kwanta ba, a ta samun matsala sannan a dawo. Shin ya kike kallon wannan irin wa'annan kalubalen da mata ke fuskanta?
Kin san a arewacin Najeriya, zan ce arewa because ni yar arewa ce, yan arewa na saba da su, na tashi ina ganin yadda suke abinsu. A matsayin ki na mace, akwai wani age da idan kika kai, ki ma yi pursuing career, ki ce ma za ki fara aiki ko za ki je ki wani karatu ko za ki wane ne, ai zunubi ne baki aure ba za ki wannan abu. Muna mancewa da ki je wannan ki nema certificate ɗin nan, da ki je ki ci gaba da business ɗin nan, da ki building kanki, da karki building kanki, in lokacin auren ki bai ba, ba za ki ba. An fi so a ganki kin kai wani shekaru baki aure ba, ai kina nan bakin cikin irin da an ganki an ga damuwa, an ga wanda damuwa. Ba a sa a ganki kina cikin walwala, kina cikin farin ciki. Ana ganin cewa kaman zunubi ne ki kai wani stage in baki aure ba. Ni I always say akwai fa wa'inda Allah ya halitta kuma ya sa cewa har su zo duniya su koma ba za ma su taɓa yin aure ba. To what if kika ce kin tsai da rayuwar ki cak, kin kai misali a ce kin gama digiri, kin ce bari ki tsaya sai kin yi aure sannan ko da za ki fara aiki, ko sai kin yi aure. Akwai mata da yawa da ake hanawa aiki saboda ba su da aure. Akwai mata da yawa da za a ce ba za su yi masters ba saboda ba su yi
aure ba.
So idan kina nan zaune, what if ba ma ya cikin destiny ɗinki? What if Allah bai sa shi cikin rayuwarki ba, cewa ke a rayuwarki za ma ki yin auren, ke kina nan kina jiran aure, baki ci gaba da rayuwarki ba?
jiran aure, Ko kuma what if ma a gurin masters ɗin ne zaki haɗu da mijinki? To zaki, to kin gani irin abubuwan
duk ba a san irin wannan ba. So in ka zauna ka wannan da zan ce ka yadda ka zauna a sa ma rayuwanka full stop har sai miji ya fito. Amma yanzu zan ce pursue wannan career, pursue wannan certificate din, do that thing. In lokacin auren nan ya zo,
mijinka ko a kan gadon wallahi sai ya bi ka.
ko a ina yake, An riga an yoshe mijinka, ba inda zai tafi. Wani baya auren matan wani.
Babu.
To so duk hana kan ba zai sa ka yi auren ba in ka zauna. So me yasa za ka zauna?
To amma me yasa kike ganin yawan abubuwan nan na faruwa yanzu nan a wannan lokacin? Zaki ga an samu mata matasa an kai shekarun da a da zaki ga ana da 'ya'ya huɗu, biyar, shida, wa'yan suna da uku, biyu ma, amma har yanzu zaki ga a ce ai matan suna da yawa, ga su nan ba su yi aure ba. Shin a da gaske saboda mazan sun yi yawa ne, sun fi mata sun fi yawa ne, ko kuma a kina ganin saboda mata sun ƙara fahimta, sun ƙara sanin darajar sun san ok, ni ba zan yi settling ma irin wannan ba sai irin wannan kaza, saboda na san ga abin da nake so?
Kin san me matsalar? Idan yanzu namiji zai iya tashi ya ce sai fara doguwa yake so, to menene idan mace ta ce ni ma sai fari dogo nake so, ko ni sai mai net worth kaza nake so, ko ni sai mai kaza kaza kaza? Ina gan ban so in ce wannan, amma sai na like in ban ce ba, ba zan iya miki bayani ba da kyau.
Eh, na fahimta.
Ana kallon mata kamar su ma ba mutane ba ne.
In har kana kallon mace a matsayin mace, za ka gane cewa the same zuciya da kake da ita na kai kuduri, kai buri, kai menene, ita ma mutum ce, tana za ta iya wannan burin.
Yanzu sai a ce mace makwaɗaiciya.
Kin gane? In kai kana da burin ka ce kana son ka nemi kuɗi, kana son ka zama abu kaza, to what makes you think ita mace ba ta iya yin wannan burin? Unless in kana tunanin ita ba mace bace, because ita ba mutum bace, sorry. Amma in har mutum ne kai, ai Allah da ya halice ka ya halice ka da dukkan wa'innan features din a cikin zuciyanka da kai ma kana da su. Kin gane? Kuma yes, matan yanzu da yawa, they know their worth, sun san inda suka aje wannan insu da akwai inda suke so su climbing.
kansu da kuma irin
Akwai standard na namiji da suke so su aura. Standard in nan ba wai standard na kuɗi ba kawai, tana iya yiwuwa intellect ɗin mutum ne, tana iya yiwuwa halin shi ne da tabi'an shi, tana iya yiwuwa looks ɗin shi ne, tana iya yiwuwa addinin shi ne, yana iya zama ko menene ma. Amma kai ma akwai wani abu da kake so sai namiji ya kai zaka aure shi.
Yanzu nan zaki ga da dama idan mutane suka zo gado za su ce, "Ai shi yasa za kuna nan zaune ba ku yi aure ba." Kin san yanda
To ai ba komai, ba komai, ba sai dole ka aure wanda ba ka so ba kawai zan saboda kana so ka. Yana da kyau kana so ka yi aure, an ce ka yi completing half of your deen.
Amma
Duk wani musulmi yana so ya yi aure.
Yawancin half of deen ɗin nan ma ba a fahimta ba, gani ake yi kamar ladan ne ga baki ɗaya. Yanzu kin gane? To ina ganin bara mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka da sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. To masu kallon, muna fatan kuna ilmantuwa kuma kuna nishaɗantuwa. A daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna bibiye da mu a yayin da muke tattauna irin ƙalubalen da mata matasa a arewa ke fuskanta tare da Barista Zainab. Barkanmu da dawowa, barista.
Barkanmu.
Daga kafin mu tafi muna ɗan tattaunawa. Shin barista, ba kya gani yanzu nan idan mace ta fito tana faɗa, sai a tana faɗan ra'ayinta ko kuma tana faɗan a misali mijin da take so, ko kuma irin abubuwan da ake yi wa mata da bai dace ba, sai a fara cewa ai ita feminist ce, ai ko kuma ba ma ta san waye Allah ba, kin gane, ko kuma a nemi a kafirta ta. Shin ba kya gani ya kamata a ce a farka a fahimta mata, idan mace ta fito tana magana ba lallai abin da kuke tunani ba shi take nufi? Ko shin ya kika kalli wannan al'amarin?
Kin san ni gaskiya in na fito ne magana akan right of a woman in Islam, mutane suka ɗauke shi a matsayin feminism, saboda ni ana ce man feminist sosai ma. Ina ganin kamar ƙarancin ilimin addini ne ta aspect ɗin right of Islam, women in Islam in ba su san gatan da Musulunci ya ma mace bane. Because in kun san gatan da Musulunci ya ma mace, in na zo na faɗa ba za ku ce feminism ba ne. Da abin yana damuna. Eh, ana cewa ni feminist ce because in kika je da literal ma'anan feminist, za a ce maki mace da namiji ɗaya suke. Ba ɗaya muke ba. Kun san gatan da Allah ya mana? Ba ɗaya muke ba kwata kwata.
Kwata. Kuma mu mun ma yadda mun ba ku shugabancin ku ne.
To me a cikin shugabancin ba wahala ba. An ce maka kai protecting ina, ta ina zan ce mu iri ɗaya ne wurin?
Ba na son wahala.
Ba iri ɗaya bane ba mu, ni daban, ku daban. Da abin yana damuna idan ana cewa ni feminist ce, kaza kaza kaza, saboda ban son concept ɗin nan na abin da namiji ya ni ma zan yi. Ni nawa definition na in ma zan fighting for right ɗin mata, right ɗin da suke da shi da gaske shi, treat them when it comes to kana ganin humanity, mace da kake kai kana ganin namiji, kai dan adam ne, ita ma yar adam ce. Wannan human rights ne. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma zan iya ce miki Musulunci ma ta wasu gaɓoɓin ya ma fi, ya zan sa kalmar nan, ya ma fi yi mana gata a kan su mazan.
Ai saboda ma mu 'yan gatan ne.
Yawa. So idan da ana ce man feminist saboda wannan abin yana damuna, ina son in daina yin maganan da nake yi, amma na yi realizing cewa ai ce mun da ake feminist bai kai darajan abin da nake promoting ba. So ce mun da za a yi ba zai sa ni wai na daina promoting abubuwan kan mace ta san wace ce ita, ta san gatan da Allah ya mata. Kafin zuwan Musulunci mata ba su da ma irin wannan ma darajan da gatan. So Musulunci ya zo ya bamu wannan daraja, ya mana irin wannan gatan. Don menene kuma still za a rinka tauye mana wannan haƙƙin namu da Allah ya bamu? Kin gane? So gaskiya, as long as I'm concerned, zan ce miki za ka yi controlling abin da za ka faɗa, amma abin da mutane za su yi opinion ɗinsu akan abun da reaction ɗinsu, ba za ki iya controlling ɗin shi ba.
Saboda yanzu nan ko shakka babu yanda wani zai fahimci maganan nan da kika faɗa daban ne akan wani, saboda ku zaki kwana ki ce ke fa ba abin da kike nufi ba kenan, ba za a taɓa yadda ba. Wani zai ce ai shi yasa ma ba kai aure ba, kana nan zaune kana neman abin da akwai an, kin gane, za a ce kana neman abin da babu. Akwai abin da Allah ba zai, like there is not in, babu wani abu kamar abin da Allah ba zai Kin gane?
ba zai iya yi ba.
So idan mace ta fito, ina ganin ta ce ita tana son kaza, amma tana son namiji a dogo ne, mai kuɗi ne, mai hankali, kaza kaza, ka bata idan ta je ta samu Allah, idan Allah ya bata, zaka ansa ne?
Ba za ka ansa ba, ba za ka ansa ba. In ka zo kana cewa kana neman wife material 100 yards, akwai wanda yake hana ka? In ka tashi maka yanka yadi 1000, to ina ruwan wani? To amma ita mace me yasa ba za ta ce husband material ba? Shi yasa za ki ga kalman wife material ya je inda kalmar husband material ba za ta taba iya zuwa ba, saboda mata ana ganin su kamar wani abu ne da zaka iya, kamar abu ba mutum ba. Su kuma maza, su kuma ana ganin su a mutum.
San haka yake maza, mutane ga baki ɗaya, we are far from perfection, amma maganan Allah shine akwai wanda a idanki ko ya za a yi fa shi is perfect.
Tabbas.
Kin fahimta? Amma kuma shi mutum ne, yana da irin matsalolin shi. To abinda mutane ba su gane ba kenan, idan mace ta ce kaza, sai ki ga Allah ya kawo mata, kuma a idanta zai yi mata yanda take so. To barista, mu duba ta fannin iyayenmu, saboda mata a arewa, ko shakka babu, mace tun tana yarinya an san mu kamar yadda kika ce ne, za a yi protecting mu. Kina karama kina gurin iyayenki har ki yi aure. Kai ko kin ba kika yi aure, mijinki zai yi protecting ɗinki, ko mijinki ma baya ne ya rasu, yaronki will be the protector. Kin gane? To mu duba yanda iyaye yanzu nan, saboda yawanci maganan da yake zuwa yake dawowa, suke ƙoƙarin pushing 'ya'yansu su shiga kowane irin aure, saboda a ce 'ya'yan su ma sun yi aure, iyayen hankalinsu ya kwanta. Gani suke idan kana da yarinya Tana da shekaru a gida ba ta yi aure ba, kamar ta zama nauyi, ba su iya yin bacci, gani ta suke ai jita kamar abin tausayi. Kin fahimta? To shin ya kike kallon irin wannan al'amarin?
Kin san iyaye, kamar yadda na ce ɗazu, zamaninsu da namu ya bambanta. Da suke tasowa, akwai shekarun da zaki ga sun yi auren wuri, wasu ma ba su ba, amma dai wanda suka yi auren wuri sun fi yawa. Kuma iyayenmu sun damu da me mutane za su ci sosai. Don ko maganan a baki ki je ki fara aikin ki, wannan damuwa da abin da mutane za su ci ne yake sa su suna ganin ba za su iya barin ki kai wannan ba. Kuma mu 'ya'ya, kowa yana son iyayen shi, kuma ba mai son ya ga iyayen shi cikin damuwa. Idan ka ga rashin aurenka har ya fara damun iyayenka, suna kasa bacci, wala shi ke sa ka kai wani stage da kowanne ma mutum ya zo za ka ga kai dai in dai zai aure ka za ka tafi. To abu ɗaya, mutane da yawa suna kallon aure a final bus stop. Ai auren a huta, ai auren ya kare.
Wallahi.
Ai auren daga lokacin auren, daga nan ne ake farawa. Ai daga inda aka yi auren, lokacin ne rayuwan ya fara. Kin gane? Alhamdulillah for irin parents ɗin da nake da, ba za su takura miki ba, ba za su nuna miki a'a kake da miki aure ba, kuma za su nuna miki ki sa shi ya dame ki ba, saboda komai na yin Allah ne. Amma ni ba zan yi speaking for kaina ba ni kaɗai. Akwai mutane da yawa da ba haka ba ne ba. Akwai wanda idan ba ta yi aure ba ta kai wani age a gidansu, ko fitowa ƙofar ɗaki ba ta sanyi, saboda kar ta haɗa ido da iyayenta. To in har iyaye sun yarda cewa in za ki kwanta ciwo, Allah ne zai tashi kafaɗinki, me yasa ba za su yarda cewa dan baki aure ba Allah ne bai so ya ga kin yi? Allah fa muke magana. In ya so yau yanda nake nan, in kai girman wurin nan zan kai cikin Kin gane?
minti.
So in Allah yana so ya ga kayi aure, wallahi zai kawo maka. Amma in Allah bai kawo lokacin da za ka yi auren nan ba, zai faru ba.
ba Ba zai faru ba.
So ina kira ga iyaye da su gane cewa aure nufin Allah ne, su bar 'ya'yansu su kai lokacin da auren nan ya zo su yi shi. Ba wai ina cewa su bar 'ya'yansu a sake suna dukkan da a tarbiyyar da suka ci saba musu, su ci gaba da yi. Ladansu yana wurin Allah, ba wani society ba. Idan ka je kai pushing yarinyar ka ta ce ta yi auren da ba shi ne ba, in ta dawo gidanka za ta dawo.
Tabbas.
So da ta tafi ta dawo, gara ma ta tsaya. Mutum nawa ne aure wata 2, wata 3, shekara 1 ya mutu.
Ya mutu.
An yi aure rush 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 rush, ya zo ya kare. Me fa'idan ai auren da zai kare?
A dawo kuma.
Kin gane? Ko su da suke auren ba rush rush aure bane suke yi, ana taking time a yi musu ne. Kin gane? So bari yanzu da duniyan nan, Allah na tuba.
Ya canja. To mu duba 'yan kafafen sada zumunta wanda ake cewa online in-laws, waɗanda ba ma su san ka ba, ba su san ya ka tashi ba, ba su san ya aka ciyar da kai ba ka girma, za su zo da audacity in su ma, ni kam yana ban mamaki, su zo suna maka magana aure, ko kuma ka haɗu da wani ya maka magana aure. Wani bai ma san irin ƙalubalen da kake fuskanta a rayuwanka ba, amma wani zai iya buɗe baki ya yi maka magana aure. Shin ya kike kallon irin mutanen nan?
To su fa irin wa'innan mutanen, in ba Allah ya kama su ba ne, kin gane? Saboda ka bar ganin wai kai kana da aure kake yi ma wani gorin ya zo ya aure, ko kake ganin kaman yin ka ne. Ba yin ka bane, yin Allah ne ya sa kai ma kake da auren. Kuma in Allah ya ga dama, auren nan zai karye. Kin gane? Kai ma auren naka yana iya karewa. So Mutanen da suke social media, as I would say it, social media in kana kallon shi ta lane inda kawai wa'innan mutane ne da keyboard ya ba su access to me, in bacin keyboard ɗin nan ba su da wannan access din, abubuwa da yawa za su zama easy. Saboda babu wanda suke faɗan wa'innan maganan, babu mai yi miki kayan ɗaki a ciki.
Babu.
Babu wanda yau idan kin zo kin haihu zai biya miki school fees in yaro.
Babu.
Ba wanda ya sanya kika yi rayuwa kika kawo inda kike har yanzu. So haka kuma babu wanda ke da right ɗin ya zo ya ce miki ki aure ki.
Amma ya kike ganin masu tunani haka? Zan ce ko duk da tunaninki da nasu ya bambanta, amma ya ake mutum zai iya zama ya tunani irin wannan? Saboda as little as wata naji ta ce tana numfashi a voice over, wata ta zo tana ce mata ta daina irin numfashi haka. Shi sai so da dama sai in ringa tunanin, shin menene damuwan irin mutanen nan? Baka san mutum ba, kawai ka zo ka haye akan al'amarin shi. Yin fahimta ba da barista?
Bari ki ji, lokacin da kafin na yi dental bridge ina, I got bullied. Irin yadda ake maganan, ai kaza kaza, haƙoranki waye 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 waye, ana ta magana. Ni ban ma damu ba because I've had dental problem tun ina 9 years. Ba abin da zaki ce da wata yar ajin ma a primary school bata faɗa ba. Kin san yadda yara suke tsago magana. So tun ma abin na damuna har na zama I'm no longer insecure.
Miki confidence ɗinki.
Kin gane? To ai saboda kin gani nan, na san amfanin lafiya. Ba so long I'm not in pain, alhamdulillah, ban damu ba ko ya ne haƙorana za su yi looking. Ana cewa har wani ya ce haƙorana yana kama da Nigerian road. Wasu da yawa su ce min ki je ki saka braces. Har akwai wata rana da na ce Allah sarki, mutumin da ya magana ma ya rasu, ya zo ya min commenting, "Ki je ki saka braces." Na ce ranka shi daɗi, bari in turo maka bill sai ka biya, because ba ma braces nake buƙata ba. Bayan amma dentist ɗina yana ta ganin comment, yana ko ina a social media yana gani, yana ta damuna in zo in yi, because tun 2017 ya kamata ma na yi. Finally da na yi, sai wata rana ne ko comment ne ko waye dai, wani mutum ne shi ma, wani yaro ne ko yarinya, ban iya ma tunawa, suka zo suka yi commenting a page ina that da wani katon hanci na a wurin da yake da wani uban flesh. So I was like, prior to in yi dental surgery na, ni ba wanda ya taba magana akan hanci na, saboda
ni ciki inda yake da shi.
Ni ban ma taba kula da wani abu a hanci. But now da ba maganan dentition ina, sai suka yi deciding bari su je su koma kan hanci na. So if a ce zan ce bari na je na yi hanci na again because of that comment, wani next time zai ce ido na ne.
Inna lillahi.
Wani zai ce
Wai to ba ma sa gani ne, subhanallahi.
So ki gane, ba za ka iya wa mutane ba.
Ba za ka iya ba.
Kuma it's because abinda za ki kalla ki ga ya miki, wannan in ta kalla ba zai mata ba, ni in na kalla ba zai min ba. So in a world where zaki bidiyon da zai mutane 1000, mutane 100,000 za su samu access to it, ya za a yi ma ke a matsayin ki ta mai hankali ki fara tunanin duka wa'innan dubunnan mutanen Za su so abin?
za su so abin?
It's not possible, saboda yanda kike kallon norms mu, upbringings mu, komi namu daban-daban ne. So perception ɗinki na abu daban yake. So irin wani abubuwan in kana zauna kana tunanin su, kana gane cewa kowa da irin tunanin shi, kowa da yadda Allah ya yi shi. In ka ga wani comment ɗin, kawai zaka ce Shi kuma wannan haka yake tunani.
Allah sarki. Ko kuma ya zama ma abun tausayi a gurin ka, saboda ba kowa yake da daman irin daman ko iyaye ko gida da tarbiyya da ka samu ba ya samu irin shi. Kin fahimta? Haka ne. To mu duba wani kira Zaki yi wa mata matasa? Saboda kada a ce ba mu ce matasa ga baki ɗaya ba, mun ɗauko mata kaɗai. To, wani irin kira zaki yi wa mata matasa? Ko shakka babu, iyayenmu yawanci suna iya ƙoƙarin su gurin ba da tarbiyya sosai a rayuwa ga baki ɗaya. Babu ɗan iyayen da za su so su haifi ɗa su ga ya watse ko kuma ya je yana wani abu daban da ba shi aka ba shi a gida ba. Shin wani irin kira zaki wa mata matasa waɗanda suke barin tarbiyyar da aka ba su a gida su ɗauki na kan hanya ko wani tarbiyya daban? Shin wani irin kira zaki yi musu?
Kin san, a matsayinki da mace, ki san kanki. A matsayin kama na ɗan adam, ka san ya zama na cewa kai kana da boundaries ɗinka, kamar wani layi ne a cikin kanka da zaka zana ma kanka. Akwai kamar yanzu a ce dare, akwai time inda tun kana tasowa akwai lokacin da in kika fita kika kai a gidanku, ki san you are in soup.
Sosai. Wani ma ba a barin suna fita.
Ya zama na cewa even tsakaninki da kanki, time in ya zama ke da kanki kike saka ma kanki wa'innan dokokin. Yanzu zamani ne da zaki tafi makaranta, zaki bar gaban iyayenki, zaki bar su gida. Idan ke baki da boundaries, idan ke baki ma kanki faɗa, kina jira ne ko da yaushe sai an miki faɗa, to iyayen nan, they are not going to be forever there. They will not be forever around.
Kuma ke ce mai bada tarbiyya,
Duniya ma ta canja. Ni kamar babana da yake baby boomer, ina Gen Z, so you can imagine in zan yi abu da nake so in yi shi right under his nose da sauransu, da technology nan da komai, zan iya yin ma ba zai gane ba.
Ba zai gane.
But in ya zama na cewa ni da kaina ce ba zan ba, kin gane, in ya zama ni ce ba zan ba, na riga na saka ma kaina wa'innan dokokin da wa'innan sharuɗoɗin, ban buƙatan babana yana kallo na. Kuma sannan su ma from iyaye, idan ni tarbiyya, to me, idan ba zan yi abu ba, ina ƙin yin shi ne saboda tun ina tasowa kar in ɓacin ran, ban san, I don't want to see my parents suna cikin wani damuwa saboda ni.
Eh, kamar ki sa mai iyaye su, iyayenki su shiga tashin hankali ko damuwa.
Ba wai Kin gane, ba wai dan za a duke ni ba, ba wai dan za a mun faɗa ba, tsoro ba. So it should be duk abin da kake bari ya zama out of love, ba out of fear ba. Kaman addini ne, idan kika fahimci irin fa'idan da abubuwan da Allah ya miki da san da yake miki, idan kina bauta wa Allah, kina abubuwa, za ya zama na kina yin su ne saboda wannan kina son Allah, Allah yana son ki.
Da san da yake maka.
Ba wai saboda kina tsoron Allah ya tuba azaban da ake faɗi. Sai kana da ma, sai ka ma understand yawa, sai kana da imani ne ma zaka ma yadda da cewa ana wani azaba da sauransu.
Imani,
Kin gane irin wannan? So a lot of times
Kuma kamar yadda kika faɗa ne, idan wannan soyayya ne, ka duba wannan soyayyan da kake wa mahalicinka yake maka musamman ka ba ƙarin like ibadan ba zai ƙare shi da komi ba, kai ne to zaka ma ji daɗin yin shi cikin kwanciyar hankali, kamar abin da kika faɗa ne, tabbas haka ne, malam.
So su ma likewise with parents, idan kana son iyayenka, wallahi ba za ka so ka ɓata musu ba ne. Ba wai akwai level inda za ka kai da ba bugun ka za a yi ba, faɗa ma sai ka ga dama ka tsaya a maka. Za ka iya suna faɗan ka wuce. Maybe kai kana ganin ka kawo girman da a bige ba za ka bugu ba. Kin gane? Amma in kana son su, ba ka ma son ka ga abin da zai sa su wai yau suna faɗa. Kai wanda ma zai sa su su faɗa, sai ka ji dalili tukunna. Irin wa ma ne zai ɓata wa baba na rai, ko wa zai ɓata wa mama na rai? Kin gane irin wannan abin? So yaron da yake ma parents ɗin shi irin wannan son, daga nan ki kai shi bangon duniya, ba zai bar wannan tarbiyyan, ba zai bar wannan abin da suka yi putting in shi on ba. So it's all about that. Za ki ga wanda ma suke tsoron iyayensu, irin tsoron nan na tsoro tsoro, sun kuma abu bayan idon iyayen.
Su suka ma fi Saboda ai baya ba sa nan.
Already yanzu muna wani lokaci ne da baka cewa zaka hana ɗanka daga secondary school.
To an extent ka yi losing total absolute control na yaranka. In dai ka ɗauke shi ka kai shi jami'a, sai dai ka je da ka bi da addu'a, kai nasiha, kai addu'a, kai nasiha, kai addu'a. Amma in akwai wannan value in wannan abun a cikin zuciyar yaranka, wala ko ina yaranka yake, za ka samu kwanciyar hankali.
Sosai, haka ne. To barista, mu duba yanda mun taɓo fannin tarbiyya, to mu duba yanda yaran yanzu ake tasowa, domin ko shakka babu akwai na bayanka, akwai kuma na gaba da kai. Kuma yanzu zaki ga kamar tarbiyya ya canzu, ba kamar da ba. Kuma kamar a magana da kika faɗa, soyayya ma na ƙara sawa kakka yi wani abu saboda gudun ɓacin ran iyayenka. To amma so da dama yanzu zaki ga matasan ko kuma yara yanzu, ɗan shekara 13 a misali, akwai wani lokaci da na kalli wani abu da ya tamun da hankali, ɗan shekara 13 ya iya ɗaukan abokin shi ya kai shi wai a yi tsafi da shi ya samu kuɗi ya siya mota da iPhone. To abin, as funny as it sounds, abin tashin hankali ne. To shin ya kike ganin tarbiyya a yanzu nan?
To, kin san iPad generation ko? Accessibility to internet, social media, because lokacin da muke
A barista, ina ganin lokacin mu na hararo mu, amma a gurguje, in shawari ne gaba.
Lokacin da muke tasowa, me muka san wani iPhone, me muka san wani wannan inshi da wani mota, wani waye waye, duk ba su ma ne gaban mu ba, kin gane? Kuma it's because ba ma maganin su sosai ɗin nan da har za mu je mu ji muna sha'awar mu same su. Yanzu peer pressure ne yake damun yaranmu, kuma yara ba a koya musu contentment.
Ba wadata.
Kaji da nake yarinya, in na je school na zo na ce baba ina son pencil mai Barbie a jiki, idan na kuskure na ce irin na ƙawata Fatima, ba za a siya ba. But in na ce kawai ina so, kin ga wannan yana koya min in zama cewa ni ma ina da mind of my own, ba wai na ga wane na da abu ba, ni ma irin na wane nake so. So wannan free access to internet da yara suke da shi, personally I would say yana contributing a lot. To amma ya za ki yi ka yi cutting wannan accessibility din for a 13 year old? Dole sai dai ka sa ido ne ka bi da addu'a.
da kuma Sosai, haka ne. To mun gode ƙwarai, gashi lokacin mu ya hararo mu ga baki ɗaya. Mun gode ƙwarai, muna fatan idan muka ƙara ba an kwankwasa miki ƙofa zaki buɗe ki zo mana. Mun gode ƙwarai. To masu kallon mu, muna fatan kun ilmantu kuma kun nishaɗantu. A daidai wannan lokacin zamu nannaɗa tabarmar shirin namu. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da baƙuwar tamu Barista Zainab Muktar Roma, da kuma duka 'yan Kaftan TV, muke cewa da ku a huta lafiya. Ma'assalam.